Kare hakkin jama'a ta Ittifaƙin Arewa, wato Northern Consensus, Dr. Awal Aliyu Abdullahi ya karɓi rahoton neman diyyar asarar da 'yan kasuwar Arewa suka yi a kudu, musamman ma sanadiyar zanga-zangar EndSARS. Dr. Abdullahi ya ce ƙungiyar za ta miƙa rahoto ga fadar Aso Rock don samun diyyar rayuka da dukiya da aka rasa.
Ita Northern Consensus Movement haɗakan ƙungiyoyi ne 115 daga arewacin Najeriya. Ƙungiyoyin nan duka suna da rijista da Corporate Affairs Commission na Najeriya domin tabbatar da kwato haƙƙin ɗan arewa da kuma tabbatar da cewar ba a zalunci ɗan arewa ba, ko a ina ke, ko a Najeriya ko ma a wajen Najeriya. A kamar yadda ka sani, an yi rikicin 'yan SARS shekarar da ta gabata, aka zo aka yi na Akinyele Shasha Market da ke Ibadan, aka zo aka yi na IPOB, wato na Nnamdi Kanu, da aka kashe 'yan arewa, aka kona musu dukiyoyi babu gaira babu dalili. Wannan yasa muka kai kokenmu ga shi shugaban kasa da duk wata hukumar da ta dace a kaiwa a Najeriya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Amurka da ta Birtaniya, duk mun kai musu wa'annan koke. Bayan nan muka tafi yajin aiki na baba sai ta gani. Daga baya shugaban kasa ya naɗa gwamna Yahaya Bello, ya kira mu, muka zo muka zauna da shi, muka tafi fadan shugaban kasa, muka zauna da chief of staff akan wannan al'amura a janye yajin aikin nan da alkawarin za a biya diya ga duk wani rashe-rashen da aka yi. Mun yi ta bi, shine ya kawo da ni din naɗa wannan kwamiti domin mu samo sahihanin mutane nawa ne suka rasa rayukansu, kuma wace iriyar dukiya ce aka rasa, kuma nawa ce dukiyar da aka rasa. Muka naɗa wannan kwamiti, kwamiti ta yi aikin ta, yanzu ta ba mu report ɗin aikin ta. Report ɗin da ta ba mu shine yanzu za mu je mu gabatar ga gwamnatin tarayya domin ganin cewa gwamnatin tarayya ta cika alkawarinta na cewar za ta biya diya ga wayanda suka rasa rayukansu. Wannan shine ummul aba'isin wannan taro da muka yi da kuma shi kwamitin da muka nada da kuma ba mu rahoto. Do akwai bukatu da muka tura wa gwamnatin tarayya a wancan lokaci. Na farko, mun ma nemi da a yi mana kasuwanni shiya shiya. Ita wannan kasuwanni shiya shiya zai kawo a tunaninmu a rage yawan kashe-kashen yan arewan da ake da suke ɗaukan kaya da kuma kona musu dukiyar da ake idan sun tafi kai dukiyar kudu. Idan aka yi wannan kasuwanni shiya tsakanin bodan arewaci da kudanci, su yan kudanci su kawo kayan su kasuwar nan ta shiya, mu ɗan arewa mu kai namu kasuwar, su saya namu su tafi, mu ma mu sai nasu mu juyo. Amma wannan baya nufin wai yan arewa da ke kudu su dawo arewa ko kuma yan kuɗin da ke arewa su koma kudanci. A'a, kowa ya zauna inda yake, amma harkar kasuwanci, tafiya da kaya mai yawa a tafi a kona, hakan an yi wannan kasuwar shiya zai hana wannan kone-kone da ake yi. So yana ɗaya daga cikin bukatun da muka yi. Sai yawan tara da get get da ake samu idan mutanen mu sun tafi kai kayan dukiyar su kudanci, a riƙa tare su, ana karɓan wani levy, wato wani harajin babu gaira babu dalili. Mun yi kira ga cewa sai a biya mu biliyan 47.5 na rayuka da dukiyoyi da aka rasa. A gwamnati ce naturally ta nuna ba za ta iya biyan wannan kasafi ba, amma dai lallai za ta biya diya. A mu je rubuto su, mun rubuta, yanzu an fitar da komai, za a kai mata.
Eh, na ji labarin gwamnati kamar za ta ba da kashi 10 ne cikin 100 na
Yes, haka yake.
Dr. Awal Abdullahi na ƙungiyar Ittifaƙin Arewa. A Bauchi kuma, kamar yadda ya zo a labarunmu.